To ita wannan aya zahiri ce ko nassi ta wala tajhar bi salatika? Wala tajhar bi salatika zahiri ne, ba nassi ba ne.
Na'am.
Da nassi ne da aqimus salata za a ce. Duk inda aka ce aqimus salata ko wa aqimis salata, to sallah ce wannan ta tsayawa da sujjada. Amma idan bata zo da wannan ba, wani lokaci ta ɗauki sallah ɗin ta tsayawa da sujjada, wani lokaci kuma ta ɗauki addu'a.
Gaskiya ne.
Yanzu aka ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha, sai aka ce wa salli alaihim, annabi ka yi masu addu'a. Nan yayi ruku'u ne ya masu, ya miƙe masu sallah?
A'a.
Wa salli alaihim, saboda ai ba wa qimis sala ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma da aka ce mashi utul ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala, nan tsaye da sallah ne ta miƙewa ai sallah.
Tabbas.
Ina fata an gane karatun. To kenan yanzu nan da aka ce wala tajhar bi salatika, tana da aqimu? Saboda haka zahiri ne. Idan ka zo ka fasara wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabilan, ana nufin addu'a ne ta zanna. Idan kuma wani ya zo ya fassara ya ce a'a, ana nufin a'a, ba abun da ake nufi wurin nan sai magana al-iqamatu sala, a miƙe a ruku'u, ya zanna, domin aye zahiri ne ba nassi ba ne. Akwai bambanci tsakanin zahiri da kuma mi?
Nassi.
Da kuma nassi.
Gaskiya ne.
Don haka da wannan nake so in ce kada ku riƙa cewa ita sallah addu'a ce. A'a, sallah ba a cewa ita sallah addu'a ce. Wannan shi zai ja hankalin wasu har su ɗauka ma ba sai an yi ruku'u, an yi sujada, an yi duka ba, sai su ɗauka ai kawai addu'a ce shikenan. Ba haka ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Ita a ka'ida da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, in kun tashi za ku yi sallah, ba an faɗi alwala ba, fagasilu wujuhakum, sai kun yi alwala. To in ka ce sallah addu'a ce, shin yanzu idan yanzu na zo tafiya kana so ka ce ma Allah ya kiyaye, sai ka yi alwala? In muka gama waya na ce ma wuri kaza zani, kana so ka ce to Allah ya sa a dawo lafiya, sai ka yi alwala? Yanzu nan ka tada mutum ya kasa kaya ya ce ma malam barka da ya gajiya, zai ce ma to Allah ya kiyaye, kai kuma ka ce Allah ya ba da kasuwa, duk sai kun yi alwala? Ashe sallah ba addu'a bace. Sallah ita ibada ce mai zaman kanta, dole sai da alwala, kuma in ana yin ta ma ba a magana, kuma sai an kalli gabas, sai an kalli alƙibla daga duk inda kake, tana da sharuɗa da ka'idoji. Ita kuma addu'a ko da wani lokaci zaka iya yin ta.
Gaskiya ne.
Don haka sallah ibada ce kuma sai an yi alwala, ita kuma addu'a addu'a ce. Ka gane wannan?
Gaskiya ne.
Don wannan zai sa wasu su ɗauki sallah ma shikenan kawai addu'a ce ma. Ina fata an gane. Su ɗauka ba sai sun yi alwala, sun yi ruku'u, sun yi sujada, sun yi komi ba. Don haka ita wannan aya abin da take ma magana, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. To in aka samu wani ya zama shi ya ɗauka a matsayin wala tajhar bi salatika nan a cikin sallah ne yake yin haka nan, to shi kuma wancan ya ɗauka ya ce a'a, wannan addu'a ce, to tsakanin ku babu jayayya, saboda ciki ba wanda ya kafa hujja da wani littafi sai Qur'ani.
Gaskiya ne.
Wannan abun kai ya sa ma ku samu wani sabanin fahimta, kawai fahimta aya ce. Wabtagi baina zalika sabila, sai ce ya
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ƙul, ka ce alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan, godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riƙi ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma bai da abokin tarayya a cikin mulkin shi, wa lam yakul lahu waliyyun min zulli, kuma bai da wani majibinci min zulli, wai saboda kaskanci a ce kasawa ta sa ya nemi mataimaki. Ba yana sa mala'ika ya je ɗauko rai ba?
Ƙwarai kuwa.
Kul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum, ai wakili ne na ɗauko rai ko? To ba mina zulli ba ne, ba saboda kasawa ba ne.
Ba kasawa ce.
Iko ne nan ba. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Aina da mala'iku wanda yake aikawa, akwai masu tsawa, akwai masu kai wazariyati zarwan, falhamilati wiqran, faljariyati yusran, duk akwai su ko?
Ƙwarai kuwa.
Akwai wan nazi'ati gharqan.
Akwai nashi ɗati.
Akwai wan nashidati nashida, duk akwai su.
Ƙwarai kuwa.
Duk mala'ikun nan da aka sa har masu tsaron dan adam, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillahi, duk akwai su, amma ba mina zulli ba ne, ba dan kasawa ba ne. Shine ma'ana walam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da wani abokin tarayya a cikin mulkin shi. Saboda haka idan ya sa mala'ika yayi abu, ba tarayya yayi a cikin mulki ba, umarni ne ya bashi, kamar yadda aka aiko ka kai duniya ka yi bauta. In kai sallah ko kai azumi, ba mulkin Allah kake ƙara bunƙasawa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani wuri yake son cikawa wanda in ya zama ba ku yi sallah da azumi ba wannan gurbin an samu gibi ba, ba haka ba ne. Kanku kuke mawa. Na fata an gane. Idan Allah ya saka ka yi abu, akwai abun da aiki ne Allah ya saka, amma alfarma ce ya maka. Saurara ka ji. Yanzu kawai shugaban ƙasar Najeriya ya aike ka, to alfarma ce ya maka.
Tabbas.
Kawai ya kira ka ya aike ka wurin gwamna. Shugaban ƙasa ya kira ka ya aike ka wurin gwamna, ya ce je kai kaza, aike ne aiko.
To wannan aiken da ya maka ɗaukaka ne wurinka.
Ƙwarai ko.
Kawai ka je wurin gwamna ma ka ce shugaban ƙasa ya aiko ka, ɗaukaka ce. Shi kanshi aiken wanda ya aiko din yana da alaƙa da darajar shi kanshi aike.
Tabbas.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Ka san dai yanzu misali da wani kawai haka kawai mai sai da kara zai kira ka ya aike ka, da shugaban ƙasa ya kira ka ya aike ka, duk aike ne, amma akwai bambanci.
Dole ne.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
Shi yasa ai daraja annabi da mukamin shi ta aike ce, saboda wanda ya aiko shi.
Ƙwarai ko.
Allah ne ya aiko annabi, to wannan aikin sai ya zama daraja ta ƙarshe.
Ba kowa ya samu wannan aikin.
Ba kowa samu wannan aikin ba. Ina fata an gane. To su ma duk mala'iku da ake cewa ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza, su din daraja ce aka ba su. Ina fata an gane. To ka gane ai wallam yakul lahu waliyyun, bai da majibinci, min zulli, wai saboda kasawa, saboda kaskanci. Yace kai wa kabbirhu, ka girmama shi takbiran, girmamawa. Allahu akbar. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya ƙara mana nasara, ya yafe mana dukkanin kurakuran mu. Saboda haka alramma, bari mu gangara wurin masu kiran waya, sannan kuma mu dawo mu yi zancen walima.
Gaskiya ne.
Yau an ɗaga masu kafa. Barka da shigowa.
Barka da an wuni lafiya.
Lafiya lau, da wa muke magana, daga ina?
Buhari Audu na Ghana, Buku, ƙaramar hukumar Mashi, jihar Katsina, Najeriya, mazaunin Agadas a yanzu.
To, mazaunin Agadas, to ya Agadas?
Wato tambayar da nake da ita ce, ya Shek.
Na'am.
Akan wannan wani hadisi da ya yi maganar wanda ya kai Alƙur'ani da wanda ya kai hadisai guda 40 wani wuri, ko an taɓa mangara ke yake a wannan shirin?
Wanda ya mi?
Wanda ya yi maganar wanda ya kai ɗauki Alƙur'ani ya kai shi inda ba a san shi ba, da wanda ya ɗauki hadisai ya kai shi wani gari.
Oh, na gane, karatun da muke can a baya kenan.
Eh, har yanzu dai ban ji ba.
Ai ka san har yanzu ba a ci rabi ba ai a tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ana dai kusa da rabi.
To Allah Ubangiji ya taimaka, kuma muna nan muna ta shirye-shiryen walima insha Allah rabbi.
To alhamdulillah, ya Agadas?
A lafiya kalau wallahi, lafiya lau ya shek.
A gaida yan uwa da abokan arziki da ke Agadas, muna gaida kuma muna muku fatan alkhairi.
Allahumma amin. Akwai su Abdullahi suna nan, Abdullahi dan Fulani da su Malam Abdulhamid Salafawa.
Eh, akwai kuma wani mai wani mai kwaɗo da linzami, wani mai kaftani da yake magana, shi ma yana yawan turo sako.
Ina cikin- Iko Allah ya to tana iya yiwa shi din ne.
Eh, to kuna cikin group din ita walimai?
Eh, insha Allah an tura mana abin nan din group din walima.
Yau wato alhamdulillah, yayi daidai.
Eh, insha Allah rabbi, ana nan ana ta shirye-shirye.
To yayi, to Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara nasara.
Ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya malam.
Yayi To sai an jima.
Wato da tun muna da da abin da ake yi maku, a faɗi magana, a faɗi magana, wallahi yanzu da hawaye ban san iyaka ba kawai.
Ai mun riga an mun kai ga sallame su. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
A'a, Hambalawa gidan imani. Yau shiri Yau shiri ya kai shiri, tafsirul Qur'ani bil Qur'an sai yau ya ida kammala.
Allah shiga wata.
Ƙwarai ko, dama ƙarshen izin ake na kammala.
Hambalawa gidan imani. Kai, network kakkai mu Hambalawa haka.
Eh, masha Allah.
Yawwa, muna tare da kai yanzu. Bishir kwamfuta har ya fara dariya wai network ya maka tutsu. Saboda haka
Ina alkhairi wa Allah.
La ilaha illallah. Bishir kwamfuta, ko kai kaje Hambalawa. Hambalawa gidan imani, network ya maka tutsu. Ai ko na so mu gaisa da kai Hambalawa. To Hambalawa. Duk yadda uwa ta so ɗanta ya ƙoshi, in ya ƙi ci dole ta bashi ya kwana da yunwa. Bari mu tsallake ka. Inna lillahi, Hambala, ina jajanta maka. Eh, ina jajanta ma Hambala. Network ya mashi tutsu. Alramma. Bismillah.
To. Malami na farko.
Na'am.
Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Sunana Nura Salisu.
Na'am.
Dan Alhaji Lera, Local Government, Kaduna.
Kaduna kenan.
Eh, ya ce ambassador, muna son a ɗan ringa leƙe-leƙe a Cikin wannan littattafai ƙazamai domin a ringa hiddo ƙazantarsu, wannan abin yana ƙara ma mutane ƙwarin gwiwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, insha Allahu ta'ala. Ai bi iznillahi ta'ala wannan farawa akai ai.
Gaskiya ne.
Farawa akai.
Ƙwarai ko.
Za a ci gaba da tangara kesa. Akwai littattafan da ban ma kai ga buɗa su ba tukunna. Akwai littattafan da ba kai ga buɗawa ba tukun. Ta bari mu gangara wurin masu, idan ya rage minti 2 sai mu ƙara magana akan walima. Alam, barka da shigowa. Muna tare dan uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Minti 1 gare ka talin tal.
To alhamdulillah, tunda Allah sa na samu, ina godiya da gaisuwa da fata alkhairi. Tafsirul Qur'an bil Qur'an.
Bil Qur'ani, haka yake.
Allah saka da alkhairi malam. Qur'ani na shiga sako da lungu malam, ko ina ana shawara tafsirul Qur'ani. Allah saka da alkhairi malam.
Gaskiya ne malam Yunusa San Petro, ƙasar Abrikos.
Alhamdulillah malam, gaskiya sai da mu ce alhamdulillah malam.
To,
Inda mu ne yake mana godiya wannan lokaci Allah.
Allah ya ƙara mana nasara. Malam Yunusa.
Yawwa, alhamdulillah malam.
Shugaban masu kula na tafsirin Qur'ani bil Qur'ani. Akwai mataimakin shi a yau.
Alhamdulillah.
Suleiman na Mina ba. Shi ma kwanan nan network hora shi yake. Ka san shi ma ina ganin sabo da kaza ne. Shi network ɗin nan baya hana yanka ta.
Ƙwarai kuwa.
Wata rana sai ka ji su kansu masu samun kiran sun ma wani ritaya.
Saura minti 2.
Saura minti 2 ko? To. Na farko mu za mu yi tsokaci kan zancen ita wannan walima. Na ga dai yanayin shirye-shirye sun kankama sosai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yanayin armashinta ya ma ƙi yayi kama da waccan, saboda yanayin irin yadda abin ya yi tasiri a zukatan al'umma.
Da waccan. Gaskiya ne.
Duk wanda yake son wani ƙarin bayani dangane da saukan nan bayan nan, to mukan yi bayani a group. Alarma Salihu yakan yi bayani, kuma yana da wakilai waɗanda suke jawabi kan tsare-tsaren saukan nan. Duk inda mutane suke za su taru su yi addu'o'i, su roƙi abubuwa na alkhairi, kuma akwai jalabi, akwai dafa'i.
Gaskiya ne.
Abin da ake kira jalabi shine duk wani abu da mutum ke fata na alkhairi ya roƙo shi. Abin da ake nufi dafa'i kuma duk wani abu da kake gudu ka nemi kariya a wurin Allah daga gare shi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To za ku yi wannan addu'a ku gama ku tashi sai ku yi bidiyo. Za ku yi bidiyo kamar na minti 1 talin tal. Sai ku tura shi a group tare da bayani cewa mu ne mutanen kaza. Kuma wannan bidiyo da za ku yi na minti 1 za ku iya ku yi jawabi, amma duk wani abu muhimmin abu da kuke haskowa, kuke son haskowa a bidiyon, ku hasko shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai ku tura a wannan group sai ku yi bayani. To za ku ci gaba da kiran waya, in Allah ya sa kun samu waya shikenan, in ba ku samu ba ma ya wadatar. Wannan bidiyon da kuka turo to shine kundin wannan walima.
Haka ne.
Za a sanya shi a cikin rahoto. Lokaci kuma yayi mana halinsa, sai dai Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.